Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tun safe Husaina ta tashi da ita da Kalisa ne suka haɗa ma Indo breakfast mai rai da lafiya. Don ita ta hana Hajiya aiko musu, ta ce tunda suna kusa ai ba sai an yi wahala ba. Nan suka haɗa ta turo Kalisa ta kawo. Don tunda Kalisa ta zauna gidan gaba ɗaya ta ji tana ƙaunar zama wajen Husaina da Idrisa. Saboda yadda suke ƙaunarta suna nuna mata so, haka bata jima a gidan Hajiya ba ta dawo. Ita ta kawo wa sa Indo abinci a lokacin ba su tashi ba. Don haka ta danna ta shiga ta buɗe kicin ta shiga ta jere musu tare da ƙara gyara musu falon. Ta sa turare ta nufi kicin ta gyara komai da komai. Ta fice daga gidan tana murmushi, ita ma dai Allah ya kawo mata miji ta yi auren nan. Fitar da kenan ruwa ya tsuge kasancewar damuna ce kamar da bakin ƙwarya wanda ya taho da iska mai sanyin daɗi tana kaɗawa. Dama tun asuba da suka yi sallah su ma suka koma barci mai daɗi. Jin wannan ruwan ya ƙara sa musu nishaɗi yayin da A'indo ta juyo ta ƙara shigewa cikin Alasan saboda sanyin da take ji. Ƙara rungume ta yi don shi yana bala'in son idan ana ruwa ya kasance da matar shi, gashi kuma yana tare da mafi soyuwa a zuciyar shi. Cewa Indo ta yi ta nuna masa alamun bayi za ta, ba ta son a ce ta buɗe bakinta ta masa magana daga tashinta daga barci. Hakan na sa miji ya ji iskar bakinka ya canja. Kowa ya san idan an tashi daga bacci baki yana buga matsawar ba a wanke ba. Wannan yana daga cikin lakca ɗin da Ladi ta yi ma A'indo cewar kar ta yadda daga tashi daga bacci ta yi wa miji magana, saboda idan ya ji bakinta yana wani iri, saɓanin ƙamshi to zai ji ta fara fita a ran shi. Duk macen kam da ta san kanta ta san wannan. Barin ta yi ta nufi banɗaki wanka ta yi ta yi brush ta fito da tawul daidai ƙugunta. Yayin da ta zo ta iske shi a nan kwance inda yake. Domin shi baya jin zai iya barin ɗakin ta ya je nashi ya yi wanka. A nan ne ta fito. Cike da mamaki da burgewa ya tsaya yana kallon ta domin kuwa hakan ya nuna masa za a je da ita ba za ta yi wannan kunyar da baya so ba. Abin ya burge shi sosai, a haka da ya miƙe a daddafe ya nufi banɗaki. Wanka ya yi shi ma ya yi brush ya samu wata alewa mai ƙamshin daɗi da yake sha da zarar ya tashi ya yi brush, dama ya sa ta a aljihun kayan shi. Ganin irin kallon da yake mata ne tana shafa mai yasa ta tashi za ta gudu domin kuwa tsoro take ji. Riƙo ta yi ta marairaice fuska ta ce, "Haba Alasan, so kake ka kashe ni, ni kam ban taɓa ganin irin haka ba, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Yanayin yadda take magana ne ya ba shi tausayi ya sa ya ƙyale ta. Domin shi kam dariya ma ta ba shi. Kwalliya ta yi ta kece raini har yanzu yana nan zaune. Idanunsa sun yi jawur, turare ta shafa masu ƙamshi ta gyara kanta. Sannan ta dawo wardrobe ta fito da kayan da za ta sa, ɗinkin lace ne riga da siket.
mai matuƙar tsada. Sawa ta yi, ɗinkin ya mata ɗas kamar a jikinta aka ɗinka. Ta yi bala'in yin kyau a ɗinkin. Sarƙa ta sa da ‘yan hannu take ƙunshin jallallanta ya fito sosai, ya yi kyau. Sai sheƙi take da ƙamshi tana walƙiya, da ka gani ka san amarya ce. Ji ta yi rungume ta ta baya tare da jin ruwan hawaye suna zuba a jikinta. Saurin juyowa ta yi cike da tsoro da mamaki ta ce, "Subhanallah, ya salam. Me ya haka mijina, me yasa gwarzon maza zubar da hawaye?" Rungume ta ya ƙara yi a jiki yana matse ta sosai, ajiyar zuciya ya fara, ita kam tana mamakin wannan abu, soja na kuka a gaban mace. Abin da Alhassan bai taɓa yi ba ko a filin yaƙi, amma yau gashi yana ma mace kuka. Ya ce, "Don Allah Aisha, kar ki ƙara rabuwa da ni. Kar ki ƙara ba shaiɗan fuska ya ci galaba a kanmu. Don Allah ki riƙe ni amana har ƙarshen rayuwarmu. Ni na san da ban yi sakaci da wannan jahilin ba, da bai shiga gonarmu ba. Amma kuma duk laifina ne, da ban yi sakaci irin wannan ba da wancan shashashan bai aure min ke ba." Rufe bakinsu ta yi waje ɗaya, sun jima a haka sai da ta ga yana ajiyar zuciya sannan ta cire bakin. Nan ne ta riƙo fuskarsa suna kallon juna sannan ta ce, "Haba, me yasa kake yin haka ne? Kana so na yi fushi ne? Ka kwantar da hankalinka, ni da kai mutu ka raba takalmin kaza. Ba za mu rabu ba, ka daina wannan tunanin. Mu je na maka wanka, ka ga yunwa nake ji." Murmushi ya yi tare da yi mata kiss a kumatu, a baki da goshi, ya ce, "I love you, my lovely wife." Ta ce, "I love you too, baby na." Bayan sun fito ne ta shirya shi ta yi mai komai, shi kam daɗi yake ji sosai saboda gata komai sai an yi mishi. Shirya shi ta yi tsaf cikin galleliyar shadda gizna fara, ya fito angonsa sak, sai kyansa ya ƙara fitowa, ta feshe shi da turare. Sannan ta jawo shi suka fito. Iskewa suka yi an jera musu abin karin murmushi, karin kumallo. Murmushi a Indo ta yi ta ce, Wannan dai kam aikin Husaina ne." Shi ma murmushi ya yi ya ce, "To ai kuwa ta kyauta, baby na, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Rufe fuska ta yi cikin jin kunya ta ce, "Kai ma ka yi kyau fa sosai." Wasa suke suna tsokanar juna gwanin sha'awa, sannan ta fara zuzzuba musu abincin, ta zuba a plate ɗin shi ta tura mishi, za ta zuba wani ya ce, "No, ki zo mu ci, wannan ya min yawa. Kamar za ki ba mutum biyar." Dariya ta yi tana kallo don abincin. Ƙarawa ta yi za ta zauna a wata kujera ya jawo ta jikinsa. Ta zauna a saman ƙafafun shi ya ce, "Daga yau kar ki ƙara barin mu nisanta juna, don haka nan ne wajen zamanki a kullum ma." Murmushi ta yi, nan ya ba ta abincin ita ma ta ba shi, a haka suka ciyar da juna suka ƙoshi. Bayan sun gama ne ya ƙara rungume ta tare da cewa, "Tashi mu zagaya cikin gidan tunda ruwa ya ɗauke." Tashi suka yi suka fito riƙe da hannun juna, gidan suka fara zagawa. Abin gwanin ban sha'awa, gidan ya haɗu iya haɗuwa har da garden da swimming pool, sai nishaɗin su suke suna jin daɗin yanayin garin. Abin ya yi musu daɗi, ji suke kamar su dawwama a haka. Dawowa ta bayan ta ya sanya hannayen shi ya rungumo ta ta baya. Nan ne ya ce mata, "Na san yanzu fa ɗana ko yarinyata ya fa sun fara yawo a jikinki." Hararsa ta yi ta ce, "To me ka saka a jikin nawa?" Cewar Indo. Lakuce mata hanci yayi yana dariya ya ce, "Yarinya, kina wasa da ni." Dariya ta yi ta kai masa dukan wasa. Haka suka gama yawon zagaye gidan sannan suka dawo ɗaki, zama suka yi. Suka kunna TV suna kallo, yana rungume da ita ya ce, "My wife, hutuna fa ya kusa ƙarewa, dama na shekara ɗaya na ɗauka, saura wata 3. Kin ga idan muka gama hutun ai sai mu tafi can ko?"
Yamutse fuska ta yi ta ce, "Ba zan je ko'ina ba, saboda sam wannan garin ba na ƙaunar shi." Zaro idanu ya yi, sannan daga baya kuma da ya tuna dalilin ta sai ya maraice fuska ya ce, "Please my wife, ki dinga manta abin da ya wuce. Idan ina ganin haka sai na yi tunanin kamar ba ki yafe min ba. Kina tunanin yanzu zan iya rayuwa nesa da ke? Ba yau na fara aikin soja ba. Babba ne ni yanzu, ko da an ce na je wani aikin na watanni ko na shekara, wallahi sai na aje musu aikinsu, saboda a yanzu babu abin da na fi buƙata ni ma na nutsu na zauna kusa da iyalina. Na tara abin da ɗiyoyi da jikoki ba za su yi talauci ba da izinin Allah. Ina da kamfanonuwa kusan 10 a ƙasar waje. Banda nan ƙasar ma ina da kadarori wanda ni kaina ban san adadinsu ba. To kin ga ba wani abu ba ne idan na ajiye aikin nawa. Ba wai ina ce miki zan ajiye aikin ba ne, kawai dai idan aka matsa min ne akan zuwa wani aikin da zai nisanta ni da ke, to tabbas kuwa zan haƙura." Murmushi A'indo ta yi ganin tsagwaron santa a idanun shi, don haka ta yi masa kiss a baki cikin so da ƙauna ta ce, "Kai ma ka san mijina, ba zan taɓa iya nisa da kai ba, so kake na bar ka ka tafi kai kaɗai 'yan mata suna kalle min kai." Dariya yana mamakin kishi irin nata, amma shi hakan ma daɗi ya mishi tunda kishin nata a kan shi ne. Don dama yana son ya ga matar shi tana kishin shi, hakan ke nuna masa tana son shi. Haka suka sha soyayya kusan sati 2 a gidan Alasan. Gidan Alasan kawai yake zuwa, can ma baya wani jimawa. Idan ya jima ya kai minti 30, daga haka shi kenan zai tashi ya tafi. Ko Idrisa ma idan sun je sallah suke haɗuwa gaba ɗaya su. Daga Alasan har A'indo sun yi wani irin kyau, sun yi fresh, sun yi ɓulɓul, alamun jin daɗi da kwanciyar hankali tare da nutsuwa sun zauna musu. Yau ma kamar kullum bayan sun gama sallar isha'i sun ɗan zauna a ƙofar gidan. Sun ɗan zanta shi da Idrisa. 8:30 ya shigo, a lokacin tuni A'indo ta yi ado, ta sa wata ƙaramar riga fara daidai cibi. Mai babban wuya rigar, sannan idan ka sa duk kusan rabin jikinka sai ya fito. Sai ƙaramin wando iyakacinsa cinya. Ta matse jikinta sosai, ta yi kyau domin mijinta ta yi wa kwalliyarta a cikin gida. Simple make-up ne ta yi, ta shafe bakinta da lips mai walƙiya da ƙamshi, sai ɗan bakinta ya fito gwanin kyau. Tun daga nesa bayan ya shigo gidan ne ya fara haɗiyar yawu ya firfito da idanu. Ba ƙaramin ruɗa masa ƙwaƙwalwa gaba ɗaya ta tafi da shi. Jin sallamarsa ta sa ta tashi cike da farin ciki da taho tarban shi cike da yanga da salon jan hankali. Alhassan tuni ya lula wata duniyar tsabar ruɗuwa da shauƙi. Shi kam yau ya kasa cewa wannan 'yar ƙauyen nan ce kuma Bahaushiya, ita ce ta waye haka. Cikin kwarkwasarta ne ta zo ta rungume shi, ƙamshin daddaɗan turarenta wanda ta shafa kala-kala a jikinta ya bugi hancinsa. Lumshe idanu ya yi wanda a take ya saukar masa da kasala. Riƙe ta yi sosai kamar wacce aka ce yanzu yanzun nan za a raba shi da ita. Da ta ga dai abin nashi yana nema ya wuce gona da iri ne ta jawo shi ta yi murmushi ta zaunar da shi a kan tebul ne. Nan ne yake cewa, "Yauwa matata farin ciki na, ni na yi kewarki." Haka ta ja shi ya saman tebul suka zauna, yau ita ta yi abinci da kanta, don haka ba wani mai nauyi ta yi ba, nama ne ta samu mai kyau. Nama mai kyau ta samu ta yi musu farfesu, wanda ya ji kayan haɗi sai ƙamshi ne yake tashi a wajen. Alhassan da ya zama yana cin abincin wanda ya rasa ma me yake ci, domin jin daɗinsa ya yi sosai.
Har kyautar mota aka yi ma Indo tana ta murna da godiya. Bayan sun gama ne ya fara mata wani irin kallo wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Domin kwana 2 ya ɗaga mata ƙafa ya ƙyale ta, tabbas kam ta san yau ba rabuwa zai yi da ita ba. Nan dai ba su tashi ba sai da suka ba junansu farin ciki mara misaltuwa. Rayuwar su Mina kam bayan ta bar asibiti ta tafi gida, Allah ya yi ma mahaifinta rasuwa, kamar ta yi hauka ta dawo ta iske cewa mahaifinta ya rasu. A haka aka yi sadakar bakwai, mai gida ya zo ya fidda ta daga gidan shi ya rufe. Ya zamana ta rasa inda za ta. Tuni ta yi nadamar abin da ta yi ma Alhassan. Jin saurayinta ta kira ya ƙi ɗauka, da ƙyar ya ɗauka. Bayan ya ɗauka ya mata wulaƙanci tare da cewa kar ta ƙara kiran shi. Dama ya biye mata ne don kuɗin mijinta da na mahaifinta. Yanzu kuma da ya ji komai ba zai iya zama da ita ba. Duk wajen ƙawayenta ta je gudunta suke, hakan ya sa ta fara ƙoƙarin samun kuɗin jirgi don komawa ƙauyen mahaifinta a can ƙauyen Nijar. Rayuwa kenan. Gaba ɗaya Mina ta lalace, ta yi baƙi, duk wani gayu yanzu babu shi, ta fita a hayyacinta. Idan ka ganta a da ka ganta a yanzu ba za ka taɓa cewa ita ba ce. Bayan shekara ɗaya, a Indo na gani a gadon asibiti ɓangare ɗaya Alhassan ne ɗauke da ɗansa ƙato mai kama da mahaifin shi sak, yaro mai kyau. Alhassan sai washe baki yake ya rasa inda zai sa kanshi. Don farin ciki family ɗin duka ana wurin kowa sai murna yake. Bashir dai ya yi aure, ya auri wata 'yar duniya tana zaune da shi don kyansa da kuɗin shi. Domin ko haƙƙinsa ma sai ta ga dama take ba shi, domin ita ta fi ganewa ta je ta sami mai gadin shi. Bashir ya zama tamkar mijinta ce sai yadda ta yi da shi. Duk ta ya yi baƙi ya rame, ga shi ko yana son sakinta baya iyawa. Saboda mugun ɗaure bakin shi ta kai shi wajen boka. Abokinsa kuma Suleiman accident ya yi ya rasa ƙafa ɗaya, matarsa ta guje shi. Dama a ƙarƙashin Bashir yake aiki har yana cutar shi. Amma tun da Bashir ya kore shi daga ma'aikatar shi, ƙaryarsa ta ƙare. Yanzu yana zaune talauci ya yi mishi katutu. Mina kam da ƙyar ta samu kuɗin jirgi ta je ƙauyen mahaifinta, da ƙyar suka karɓe ta. Amma rashin sabo da rayuwarsu ya sa ta ƙara yin nadamar abin da ta yi wa Alhassan, ga cutar da take fama da ita, ga rabuwa da miji, ga rashin mahaifi, ga rashin gata, ga zagi da tsangwama, abin da ya ɓaci. Bashir ne zaune gaban dakta a rikice, inda Bashir ya je don neman sanin me matsalar shi da har yanzu kusan shekara ɗaya da aure amma matar ba ta samu ciki ba. Bayan ta zo an yi musu duk gwajin da ya kamata, yanzu result ɗin ya zo amsa. Dakta ya ce, Bashir, ka yi haƙuri, a gaskiya yanzu ita matarka lafiya lau take, kai ne dama a kashi 100 kashi 1 ne ake sa ran ko in haihuwarsa zai iya samun ɗa, gaba ɗaya kashi da 99 na ƙwayoyin haihuwarsa ba za su iya samar da ciki ba a mahaifar mace. Don haka dama tun can Allah ya nufa. Nan ne dakta ya fara ba shi haƙuri, gaba ɗaya hankalin Bashir ya tashi, kuka ne ya kubce mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bibbiyu ya fara gani a nan take ya suma, taimakon gaggawa aka bashi. Sai da ya awa ɗaya ya farfaɗo, kuka yake yana faɗin, na cuci kaina ya Allah, Allah ka yafe min. Aisha, ina zan ganki, ki yafe min. Na san alhakinki ne har yanzu yake bibiyata. Gashi nan na zubar da ɗana guda ɗaya tak, ɗan halak ban sani ba, ashe shi kaɗai ne ƙwaina a duniya. Allah ya yafe min Aisha, ina zan ganki. Kuka yake kamar ransa zai fita, kasa tafiya ya yi, dole sai kai shi gida aka yi.
A can kuma ya tarar da tashin hankalin da ya ƙara fitar da shi hayyacinsa, wato mai gadi ya iske yau a falo yana iskancinsa da matar shi. Kusan faɗuwa ya yi saboda wata muguwar juwa da yake ji ta kwashe shi. Rai a ɓace ya nufi kicin, ruwan zafi ya ɗora, duk da baya gani sosai sai da suka tafasa sannan ya ɗauko su. Zuwa ya juye musu ruwan nan wanda dama su ba su san ma ya shigo ba. Wata irin ƙara mai rikitarwa suke fitarwa daga jikinsu ya fara saɓewa. Mina kam saboda bala'i sam ta wani manta da ɗaukan magani, hakan ya sa ta kwanta cikin muguwar rashin lafiya, inda dama ba wani damuwa suka yi da ita ba. Ganin sai ramewa take abin ya ba su tsoro suka kore ta, ta koma yawo lungu da saƙo. ‘Yan iska ne dai suka ci gaba da mu'amala da ita ana ba ta kuɗi, saboda ba ta shan magani kuma ga shi ba ta samu ta ci abinci mai rai da lafiya na gina. Aka wayi gari aka iske ta a wani kango bayan wasu ‘yan daba suka iske ta ta mutu har ta fara kumbura ma. Allahu akbar, rayuwa kenan. Shi ya sa ka zauna lafiya da mutane kuma ka yi aikin alkhairi, shi ne ba aikin masha'a ba. Ita dai ƙarshenta a nan ya zo. Bashir bayan ya zuba musu ruwan zafi ya fita neman inda zai samu Aisha domin ya neme ta gafara. A nan ne aka ce masa suna asibiti don yau ta haihu da asuba. Ji ya yi kamar ya mutu tsabar baƙin ciki, da yanzu yana tare da matar shi da ‘yarsa ko ɗan shi. Yana kuka da ƙyar ya samu ganin Hajiya ya roƙe ta gafara tare da mashi alfarmar ganin A'indo da Alasan ya neme su gafara. A nan ne Hajiya ta ce ta yafe mishi, da kanta ta ja shi suka je asibiti. A lokacin da ya ga Indo da Alasan kusan su ma ya yi tsabar kyau da ya ga ta ƙara, ga kuma bebinsu mai kyau. Da na sani kam ya yi shi da kuka ya nemi gafararsu. Alasan so ya yi ya kore shi sai da Hajiya ta tsawatar, sannan A'indo ta ce ta yafe mishi ya je ya nemi gafarar Ubangiji. Yana kuka ya koma gidansa, yana zuwa 'yan sanda suka damƙe shi. Al'amarin Kalisa kuwa ta auri wani abokin Alasan suna zaune hankali kwance. Inda Alisa ta koma ga mijinta yanzu kam ya nutsu yana nuna mata tsantsar soyayya. Lamarin soyayyar A'indo da Alasan kuwa sai dai abin ma ya ƙaru domin baya raguwa. Alasan yana son matar shi da ɗan shi sosai, shi abin har tsoro yake bashi saboda son da yake musu. Inda a yanzu kuma ya kuma samun ɗaukaka da girma a ɓangaren aikinsa. Yanzu ba kasafai ya fiya fita aiki mai nisa ba, ya dawo ma ƙasarsa ta haihuwa wato Nijar da zama. Suna zaune lafiya hankali kwance inda aka gabatar da biki, wanda har ƙasashe maganar bikin ake tsabar haɗuwa ba a mantawa da shi. Alhamdulillah, a nan ne wannan littafin mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki ya zo ƙarshe. Abubuwa masu kyau na cikin littafin nan Allah ya ba mu damar ɗaukansu. Marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon yin watsi da su, amin summa amin. Marubuciyar ta ƙara da cewa masha Allah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi, ina fatan kuskuren da ke ciki Allah ya yafe min. Ina matuƙar godiya ga masoyana 'yan Wattpad, WhatsApp, Facebook, ina godiya ga yanda kuka bi labarin nan, na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Wannan littafin da Maimuna matar Abdullahi ita ta wallafa shi. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa a koda yaushe da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Insha Allahu sai mun haɗu a labari na gaba nan ba da daɗewa ba. Bisalam, kwana lafiya.